Gina katafaren ma'aikatar samar da sinadarin uranium a arewacin ƙasar Jamhuriyar Nijar harka ta kankama, wanda aka bayyana an zuba zunzurutun kuɗi kimanin dala miliyan 250, wanda ake shirin ƙara adadin kuɗaɗen domin ci gaba da haɓaka wannan aiki. A ranar yau shugaban ƙasa ya zanta da darakta ko kuma shugaban ƙungiya ta haɗaka na Global Atomic Cooperation, babban kamfani wanda ya yi suna ko ya fice a ƙasashen duniya wajen samar da kamfanin uranium a ƙasashen duniya wanda yake aiki a Nijar. A ranar yau ne shugaban ƙasa mai daraja Janar Turmi Abdulrahman Tchiani ya gana da shugaba na kamfanin na Global Atomic Cooperation mallakin ƙasar ko kuma wanda yake da tushe a ƙasar Canada. Babban kamfanin da ya suna wajen samar da sinadarin uranium a ƙasashe daban-daban, musamman ma a ƙasashen Afirka ko kuma Jamhuriyar Nijar. Wani babban aiki wanda yake da muhimmanci ga gwamnatin CNSP shine abin da za mu yi bayani a yau. Aikin samar da sinadarin uranium babban abu ne wanda gwamnatin CNSP ta bashi muhimmanci. Hakan ya sanya ta ba kamfanin Global Atomic Cooperation lasisi na haƙar shi wannan ma'aikata sinadari na uranium a yankin Dasa, wanda wuri ne, wato wuri ne wanda yake ɗauke da tarin ma'adini na uranium, wanda yake da tarin shi ma'adinin na uranium a arewacin ƙasar. Kamar yadda aka bayyana da shi wannan wato kamfani ko kuma wannan ƙungiya ta cooperation ta mallakin ƙasar Canada wanda take shirin fara aiki a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, ta zuba zunzurutun kuɗi kimanin miliyan 250, wanda take shirin ƙara miliyan 300 domin a ci gaba da kammala aikin, wanda hakan zai ba ƙasashen guda biyu damar ci gaba da aiki kai tsaye wajen haƙar ma'adini na shi uranium ɗin. Kamar yadda aka bayyana dai, wuri ne wanda yake ɗauke da tarin wannan arziki, wanda akwai ma'aikata a halin yanzu, duk da cewa ba a kammala aikin ba, wanda akwai ma'aikata kimanin 700 wanda suke aiki a wannan wuri, wanda kuma kaso 95 gabaki ɗayan su 'yan Nijar ne. Wato wannan yake nuni da cewa gwamnatin tana ci gaba da matsa ne wajen samar da manyan gurabe na ayyuka ga matasan ƙasa domin ci gaba da samun babban gurabe wajen ganin an yi maganin zaman banza wanda matasa suke fama da shi. Ba iya haƙar ma'adini ba ko kuma bai mayar da hankali kai kawai wajen haƙar shi wannan sinadari na uranium ba, ya mayar da hankali wajen samar da ababe na more rayuwa ga mutanen da suke rayuwa a wannan yankunan, kama daga kula da lafiya na al'umma wanda suke zaune a wannan yankunan, haka zalika samar da ruwan sha, har ma samar da wasu ababe na more rayuwa ga al'ummar da suke rayuwa a wannan yankin. Yankin Dasa yana da nisan kilomita 105 daga garin Agadez, wato daga garin Arlit. Wannan yana nuni da cewa arewacin ƙasar ya ci gaba da zuwa mataki na farko wajen kasantuwar wuri mai tarin arziki wanda ƙasar take amfani, wato take alfahari da shi. Kamar yadda aka bayyana dai, wannan aiki yana daga cikin manyan ayyukan da gwamnatin CNSP take ƙoƙarin ta ga an kammala nan da ɗan ƙaramin lokaci, domin yana daga cikin manyan ayyukan da gwamnatin take ganin za ta rabauta ko kuma al'ummar ƙasar za su rabauta da kuɗaɗen da ƙasar za ta ringa samu domin amfanuwa ga al'ummar na ƙasa. A halin yanzu dai, kamar yadda aka tafiyar da wannan tsari ko yarjejeniyar da take akwai tsakankanin ƙasashen, wato tsakanin ƙasar da kuma ma'aikata ko kuma kamfanin, ƙasar za ta ringa samun kaso 20 cikin 100, wanda kamfani mai hannun jari zai ringa samun kaso 80 cikin 100. Wannan shine rabo ko kaso wanda aka yi bisa yarjejeniyar da aka rantaba hannu har ta kai ga kamfanin ya samu dama ko lasisi na haƙar ma'adanai a cikin ƙasar. Wannan babban abu ne, kuma abu ne wanda ya kamata mu ƙara diba shi ta hanyar da ta wato ta abin da ya dace. Kaso 80 cikin 100 abu ne mai yawa, wanda shugaban ƙasa ya yi bayani tun lokaci da dama kan cewa yana buƙatar masu hannu da shuni su zo su zuba kuɗaɗen su a yi aiki a cikin ƙasa. Idan ma ba su bayar da dama ko ba su zuba kuɗaɗen su ba domin a yi aiki a cikin ƙasa, za a gayyato wasu su zo su yi aiki. Wannan ya nuni da cewa shugaban ƙasa ya nuna kishin shi a hili kan masu kuɗaɗe na Nijar a kan su zo a yi wannan aiki tare domin ya kasance duk abin da za a samu ya tsaya a cikin ƙasa, ba saɓanin yadda kaso mafi rinjaye zai ringa fita wajen ƙasa. Wannan ya yi nuni da cewa wasu daga cikin masu hannu da shuni na cikin ƙasar ba su amsa goron gayyatar da shugaban ƙasa ya gabatar musu ba lokaci da dama. Idan dai har zai kasance wannan kamfani zai ringa samun kaso 80 cikin 100, Nijar za ta ringa samun kaso 20 cikin 100. Tabbas abu ne na ci gaba, amma kuma babban abin bakin ciki ne kasantuwar yadda ƙasar mu take da mutane masu hannu da shuni wanda suke da damar da za su iya irin wannan aiki, amma suka yi biris da wannan tayi da shugaban ƙasa yi. Hakan ya sanya gwamnatin ta mayar da hankali wajen aiki da wasu ma'aikatu na ƙetare domin su suka bayar da dama kuma suka nuna amincewarsu ga gwamnati a yi wannan aiki tare domin kowa ya rabauta. A ranar yau 18 ga wannan wata na biyar shekarar 2026, shugaban ƙasa Janar Tami Abdulrahman Tchiani, President de la République, chef de l'État, ya jagoranci taron ministoci ko Conseil des Ministres a ranar yau a ofishi ko fadar shi da take babban birnin ƙasar.
Taro ne wanda yake da muhimmanci kai tsaye ga al'ummar ƙasar akan ci gaba da lalubo hanyoyin da ake na ci gaba da inganta ƙasa da tabbatar da ƙasa mai cikakken inci ba tare da dogaro da kowa ba, da dogaro da ƙashin kanmu da kuma muradanmu wanda suka yi daidai da ra'ayoyinmu. Wannan taro ne na musamman, musamman ma a daidai lokacin da ƙasar take shirye-shiryen al'amari ko bukukuwa na babbar sallah wadda ta rage 'yan kwanaki kaɗan ta ƙaraso. Wannan zama ya mayar da hankali kai tsaye ga abubuwan da ya kamata al'ummar ƙasar su kasance, musamman ma a yanzu yadda ƙasar take shirin babban al'amari ko gudanar da babban garan bawul a kan ƙasar gabaki ɗaya, musamman ma a kan zaman da wato ƙungiyar CCR ta gudanar a 'yan kwanakin da suka gabata na ƙoƙarin canza ma ƙasar ko yi ma ƙasar gyaran huska akan abubuwan da ƙasar take ciki gabaki ɗaya. Wannan taro ba a dai bayyana takamaiman abubuwan da aka cimma ba, amma a takaicen takaitawa wannan su ne abubuwan da taron ya mayar da hankali a kai a ranar yau. Zuwa gobe ko kuma da marice, idan dama ta samu, idan mun samu cikakken bayani akan abin da zaman ya cimma ko abin da aka cimma a cikin zaman, insha Allahu za mu zo mu sanar da mu kai tsaye akan abubuwan da aka cimma domin mu sani. Ministan tsaro General Salifou Mody yana ci gaba da yada zango a manyan sansani na jami'an tsaro a mabambantan wurare, musamman a faɗin ƙasar a cikin jihohin ƙasar. Ministan tsaron yana ci gaba da yin ziyarce-ziyarce ne musamman ma a yanzu lokacin da ƙasar take ci gaba da tabbatar da cikakken zaman lafiya mai ɗorewa a faɗin ƙasar. Ziyara wadda yake amfani da ita domin ƙara bayar da ƙwarin gwiwa ga jami'an tsaron da suke ayyuka ba dare ba rana domin tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa a cikin ƙasar mu. Bayan da jihar Agadez, Dosso, Tawa, Tillabéri, a yanzu ministan ya yada zango a wasu manyan sansani wanda suke daga cikin manyan wuraren da gwamnatin ƙasar take alfahari da su bisa irin gudunmawa da ƙwazon da suke bayarwa wajen ci gaba da daƙile kowace irin barazana na ƙungiyoyi masu ɗauke da makami a wannan lokacin da ƙasar take cikin babban yaƙi da ƙungiyoyi ko wasu ƙasashe masu ƙoƙarin tayar da zaune tsaye ga ƙasar. Ci gaba da bayar da kuzari da samar da wasu ababe har ma da ƙara bayyana ma jami'an tsaron wasu abubuwa wanda ba su gamsu ko ba su sani ba akan abin da ya shahi batu na tsaro shine babban dalilin da ya sanya shugaban wato ma'aikatar ta tsaro ko kuma ministan tsaron na ƙasa ga baki ɗaya yake ci gaba da tahiye-tahiye ba tare da zama a ofishin shi da yake babban birnin ƙasar yana shan AC ba. Ya zaɓi ya tahiye-tahiye domin tabbatar ma da al'umma na ƙasa ko sojojin da suke tsaro irin halin da ƙasar take ciki.
A nan muna cikin kasuwar awaki ta garin Agadez, ɗaya daga cikin manya-manyan gurare na sayar da bisashe a nan garin Agadez. Kuma don jin koyaya lamarin farashin ke tafiya a daidai wannan lokaci da ya rage waɗansu 'yan kwanaki a gudanar da bikin sallar talayya, na samu zantawa da Yunus Suleiman, mai sana'ar sayar da manyan bisashe, wato dai shanu da raƙumma.
Barkalla dabba, masha Allah, yadda ake son ta kuɗi take yadda ya kamata. Tun ba a kai ga sallah ba, insha Allah muna tsammanin ma ta kara kuɗi nan gaban. Kasan shanu suna suka tara. Akwai maraki kama na shekara 2 yana kama har da sansan kanta yana yi. Akwai toro toro kama irin wa'anga, su ma ana saida su na wurin nan wajen 500, 550 har 600 ana saida su. Vache kama wagga ita ma ana saida ta na wurin nan kamar 250 har 300 mil ana saida. Kama masu saye na wurin nan sakwai Alger, to yanzu babu su. Duka an saida, aka ce babu fita waje na wurin nan. In bukukuwa suke zuwa su suke sai. Ka gane ko? Ko a ce le boucher wannan wanda mahauta. Ka gane? Su ne gare mu wanda yake suna dan saye na wurin. Agadez barkalla dabba gare ta. Ka gane kenan an ba ta fita waje nan da ya ga tsakanin cikin sai nan cikin mutane tsakaninsu.
Ko baya ga manyan bisashe, a ɓangaren ƙananan bisashen ma ana fuskantar hauhawar farashin. A cewar Rabiu Ibrahim, ɗaya daga cikin masu sana'ar sayar da raguna, na kuma fara tambayar shi ne ko ya lamarin farashin yake a daidai wannan lokaci?
Akwai na 80, 110, 70, 55, jika 60. Akwai fiye da haka, akwai na 200, 220, 260, duka akwai su annan. Shi yanayin kasuwa hawa ne yake yana sabka. Dabbobi sun zo da yawa, sai ka gani bisashe sun rage. Dabbobi sun yi karanci, farashi ya tashi.
Gwamnatin ƙasar Jamhuriyar Nijar ta ƙara jaddada aniyarta na hana fitar da bisashe zuwa ƙasashen ƙetare kamar yadda ya gudana a shekarar da ta gabata, a wani mataki na rage hauhawar farashin bisashen. To ko hana fitar da bisashen ya kawo ragowar farashin?
Hana wanda aka yi musu ta nan, wasu da tunaninsu su ne za yi kawo raha.
Wannan shine zai kawo tsada wanda ba taba gani ba. Saboda kaman bisashen da suke nan, wanda suke nan kaman region, example zan ce maka region ta Agadas, ba su iya rikewa mutane ba. To mutanen da bisashen da ake kawa, kamar example daga jiha Maradi, daga jiha Zandar, daga jihohi da yawa. Maza suna sayawa har sun kai da suke sayo wanda ba na saidawa ma suna da ko su bashi a kawo sunan su sai da rabi saura su wuce da shi ƙasashen waje. To da aka hana musu fitawa, waɗancan bisashe duk sun saya can. Da sun saya can wanda aka kawowa, wannan ba su iya rikewa mutane ba, shine abu ne ya kawo wannan kyada. Rago da ya kamata da ka same shi 50 ko 60, yanzu sai ya kai 100. Wannan kalar ne. Bunsurun da za ka samu 15 sai ya kai 25.
A binciken da na aiwatar a bakunan masu saye da kuma sayarwa a ita wannan kasuwar awaki da ke cikin garin Agadez, na fahimci cewa farashin bisashe na ci gaba da ƙara tashin gwabran zabi a daidai lokacin da ya rage ƙasa da makonni 2 a gudanar da bukukuwan na sallar layya a ko'ina cikin.